Wakilinmu mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, sai dai a ce alhamdulillah an rufe ƙofa. Domin ba a jihar Kano kaɗai ba, a Najeriya gabaki ɗaya maganarsa ake yi, ana cewa ya shafa kowa, kuma dukkaninmu shaidu ne. Kowace ƙaramar hukuma ko kuma kowace shiya tana cewa ina ma a ce wakilinmu na majalisar tarayya yana gudanar da ayyuka irin yadda wakilin ƙaramar hukumar Bichi yake gudanar da ayyuka. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne. Wannan shine yasa na ce mu 'yan Kano ta Arewa ba mu da komai illa mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala domin wannan jajirtaccen bayi da ya bamu. Hatta ɗan majalisar jihar mu, Honorable Lawan Shehu, kuna ji da yadda aka ambace shi ta za a ce alhamdulillahi. Babu abin da za mu ce Allah sai mu ce mun gode. Kuma duk a inda muke za mu kasance masu alfahari, muna miƙe kawunan kamar na zarbe ko kuma in ce raƙumi, ba don komai ba, domin wakilanmu ba su ba mu kunya ba. Kuma mu buga ƙirjinmu mu ce mu 'yan ƙaramar hukumar Bichi ne, domin jagoranmu bai ba mu kunya ba. Kowa so yake ya yi kwatanci da irin abin da yake yi. A kunnen nan na wani taɓa ji wasu suna cewa ina ma a ce za su iya cewa su 'yan ƙaramar hukumar Bichi ne, su kawo rajistar su nan ba don komai ba, domin su jefa wa Injiniya Abubakar Kabir Abubakar ƙuri'o'insu, ya ci gaba da yin ayyuka na alkhairi yadda yake wa ba ƙaramar hukumar Bichi kaɗai ba, har da dukkanin ƙananan hukumomi da suka kewaye wannan ƙaramar hukuma tamu. Don haka ina so in yi amfani da wannan dama in ce 'yan uwana mata na wannan ƙaramar hukuma, saboda mu mutane ne kamilallu, mutanen Bichi kuma masu ilimi, kuma sannan masu aiki da ilimi, masu sanin ya kamata, muka haɗu ga baki ɗaya muka ce mun yi amanna akan 'yan takarkarinmu, musamman Injiniya Kabir Abubakar Kabir. Mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu kaɗa wa waɗannan bayin Allah ƙuri'unmu ga baki ɗaya. Mutane suna cewa kafin 12 rana, ni na tabbata cewa a Bichi da zarar 'yan INEC sun kawo kayayyakin aiki za mu gama jefa ƙuri'unmu. 'Yan majalisunmu na tarayya da na jiha da sanatanmu da mai girma gwamnan jihar Kano, mun lashe zaɓe da ƙuri'a mafi rinjaye. Na gode, Allah ya saka da alheri.